الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Thumma amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, inda muke bayani a wannan shiri namu mai tarin albarka daga hasken annabta, a inda muke gayyato muku malamai da fuskoki mabambanta don tattauna tarihin annabawa da ɗabi'unsu da halayensu da rayuwarsu da irin da'awarsu da hanyoyin da suka bi har da'awarsu ta kai ga ainihin nasara. Idan ba ku manta ba, muna tare da ainihin bako na musamman mai suna Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake bincike da nazari game da abin da ya shafi da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah, da kuma ƙungiyoyi da addinai mabambanta a matakin digirin shi na uku, wanda a zaman da ya gabata mun fara tattaunawa da ainihin malam, sai lokaci ya mana halin nashi, inda muka yi muku alkawari cewa insha Allah a shirinmu na gaba za mu ainihin ɗaura daga inda muka tsaya. Gabanin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, zan yi ma ainihin malam barka da zuwa. Malam Umar Abdullahi Sade, muna maka marhabin da dawa a wannan shiri namu mai albarka. Muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa da fatan alkhairi da kuma dukkanin masu sauraro.
Muna godiya.
Na'am.
Malam Umar, a darasin da ya gabata mun fara tattaunawa da kai game da abin da ya shafi wato gurare da ainihin annabawan Allah suka yi tarayya wajen da'awarsu, kiransu, inda ka bayyana mana cewa annabawa gaba ɗaya sun yi tarayya wajen kira zuwa ga kaɗaita Allah, kar a haɗa shi da wani a gurin bauta.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan ka ce sun yi tarayya ga annabta da ainihin kyawawan ɗabi'u da imani ran tashin alkiyama, inda ka dawo kana mana bayani filla-filla akan kowace gaba.
Ɗabi'u. Na'am. Na'am.
To ka fara bayani mai muhimmanci game da abin da ya shafi aƙida, tauhidi, kaɗaita Allah shi kaɗai, sai kuma lokaci ya mana halin nashi, inda muka ba ainihin masu saurare da kallo haƙuri cewa in Allah ya sa muna da rayuwa a shiri na gaba za mu ɗaura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma gashi Allah ya yi mana gamdakatar, ya tsawaita rayuwarmu kuma ya ba mu ikon mun dawo.
Na'am.
Ala gafarta malam, akwai tambayar da na so in maka a lokacin da na ga ka tsawaita bayani game da muhimmancin tauhidi. Kowane annabi ya zo tauhidi, kowane annabi ya zo tauhidi. To a matsayina na mai wa'azi, ko a matsayina na mai da'awa, ko a matsayina na uba ko shugaban makaranta ko shugaban wata al'umma, a lokacin da na ga al'ummata tana wasu ɗabi'u marasu kyau, ƙila suna wasa da sallah ko tana karanta, wato akwai ƙarancin girmama iyaye da mutunta na gaba, kuma ga matsalar nan tana ci min tuwo a ƙwarya, shin kamata ya yi in fara tsawatarwa da wa'azi akan wannan abin, ko dai tauhidin nan dai shi zan ainihin mai da hankali a kai?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, wannan tambaya gaskiya tana da matuƙar muhimmanci sosai.
Na'am.
Saboda hakan yana da alaƙa da annabawan Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda muka yi magana a baya.
Na'am.
Duk mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da shi wajen bin hanyar su, to Allah Maɗaukakin Sarki ya masa babban rabo.
Na'am.
Don haka mun ga dai misalai da kuma ayoyi da hadisai waɗanda suke tabbatar da hanyar da su annabawan Allah Maɗaukakin Sarki suke kai a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su zuwa ga mutanensu a zamuna daban-daban. Sai muka ga cewa ga abin da suka tabbatu a kai suka haɗu gaba ɗayansu a kansa, Shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Kowanne yana cewa ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am.
Don haka wannan kamar manhaji ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsarawa waɗanda suka zo bayan waɗannan annabawan.
Wani tafarki. Mm. Na'am.
Tafarki ne kuma shine tafarkin tsira.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari yanayin yadda mutane suke zaune, za ka samu suna zaune ne kara zube. In aka ce kowa zai bi ra'ayinsa, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Don haka za ka samu wannan ya bi wannan, wannan ya bi kaza, wannan ya bi kaza, amma wanda yake kan daidai shine wanda yake mai kan hanyar annabawa. Anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. A cikin suratul an'am kuma bayan Allah madaukin sarki ya faɗi ya jero annabawa, sai ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
Na'am.
Waɗancan su ne wanda Allah madaukin sarki ya shirye su. To shiryar su kuma shine abin da ku kuma za ku yi koyi zuwa gare shi.
Allahu akbar.
Na'am. Don haka manhajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen abin da ya shafi tauhidi da kaɗaita Allah maɗaukin sarki shine ƙoƙarin tabbatar da shi farko a zuciyar mutum da dukkan wani wanda za ka yi wa da'awa.
Na'am. Mm.
Don yi masa hakan shine abin da zai sa ya san girman Allah.
Na'am.
Sauran ayyuka kuma wanda ake yin su da gaɓoɓi suna biyo baya ne idan mutum ya san girman Allah maɗaukin sarki. Don dukan ayyukan da mutum zai yi da gaɓansa suna komawa ne zuwa kan abu guda ɗaya, shine kaɗaita Allah maɗaukin sarki a cikinsu.
Gaskiya ne. Na'am.
Kar ya roƙi wani sai Allah. Ko idan sallar zai yi, kar ya yi ta don wani sai don Allah maɗaukin sarki.
Na'am.
Qul inna salati wa nusuki, in yanka zai yi ma kar ya yi wa wani, in aikin haji zai yi ko umara kar ya yi don wani, ya yi don Allah.
Mm. Mm.
Wa mahyaya, kai da rayuwar ma gaba ɗayanta, wa mamati, da mutuwar ma gaba ɗaya.
Na'am. Allahu akbar.
Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt.
Allahu akbar.
Wannan saƙo ne da Allah maɗaukin sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce gaya wa mutane cewa wannan shine abin da aka umarce shi da shi.
Na'am.
Rayuwar gaba ɗayanta tauhidi ne da kaɗai ta Allah. Hatta abubuwan da ba tauhidin ba, abubuwan da suke da alaka da ayyukan gaɓɓai, su ma suna komawa ne zuwa ga tauhidi. Kuma Alƙur'ani da duk abin da ya zo da shi na kissoshin waɗanda suka gabata, da ayyukan da aka yi munana da ayyukan da aka yi kyawawa, dukkansu makomar abubuwan da kissoshin gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga tauhidi.
Na'am.
Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tura Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa ƙasar Yaman, sai yake cewa Mu'adh radiyallahu anhu cewa za ka zo wurin waɗansu mutane ne waɗanda ma'abota littafi ne,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ba mai ma'ana suna da ilimi.
suna da ilimi, sun san abin da annabawan baya suka yi kira zuwa gare shi.
Mm.
Don haka falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Farko kaga manhaji kenan, tsari. Farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine ka tabbatar musu da cewa su shaida tukunna babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah madaukakin sarki. Fa inhum ata'uka lidhalik fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Idan sun yi maka da'a ne a batun tauhidi, to ka tabbatar musu da cewa Allah madaukakin sarki ya wajabta musu khamsa salawat, sai kuma zakka, sai aikin haji da sauransu.
Na'am.
Sai aka yi ƙasa.
To tauhidi dai shine farko.
Tauhidi dai shine farko. Kamar yadda suke cewa aƙida a farko, ka fara tabbatar da ita a zuciyar mutum.
To amma mm.
Idan ya san waye Allah, to dukkan wani bautan Allah da zai yi, to zai yi shi ne a bisa tsari, kuma nan ne Ubangiji ta'ala zai karɓi wannan bautan da zai yi. Saboda me? Saboda ya yi ta akan asali.
Na'am.
Tauhidi shine asali ai ko?
Eh, ƙwarar gaske.
To duk abin da mutum ya gina shi akan asali, to shine zai ginu ya tabbatu.
An yi foundation mai kyau.
Yawwa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da Allah madaukin sarki ya tabbatar da shi a bisa tsari na gaskiya, to shine abin da zai tabbata.
Mm.
Dukkan abin da aka yi wanda aka yi shi koma bayan aka yi shi don wani Allah, to shine abin da zai wargaje. Kuma wannan shine tsarin sauran annabawa. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wannan shine abin da ya dage a kansa lokacin da Allah madaukin sarki ya aiko shi. Kaga lokacin da ya je ya samu wancan abin nan mai taurin kai Jabberi, ce masa yayi shine Ubangiji.
Mm. Mm.
Sai ya ce to mu dai abin da muka sani shine fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Sannan kuma da ya samu mutanensa suna bauta wa gumaka, yake ce musu me? Ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun.
Na'am.
Ya za ku bauta wa wani Allah? Don haka idan mutane ba su san aƙida ba, za ka ga suna surka dukkan abubuwan rayuwarsu Tare da shirka da haɗa Allah da wani, ko cikin addu'a ya je yana roƙon wani Allah, ko cikin tawakkali ya yi tawakkali ga Allah amma kuma yana tawakkali, yana danganta tawakkalin nasa da wani, ko yana tsoron wani sarkin garinsu, ko yana tsoron wani malami wanda yake ya fake da wannan malantar yana ƙoƙarin cutar da sauran bayin Allah.
Mm. Na'am. Da
Duka sai ka samu mutane suna da matsala a cikin tauhidinsu. Don haka aƙidar nan dai, hakan kuma ba zai hana lokacin da kake kira zuwa ga aƙidar kake ƙoƙarin tabbatar da ita, ba zai hana kuma ka kira zuwa ga waɗancan abubuwan ba.
ta ce
Amma abin da ya fi muhimmanci shine wannan. Don idan mutane suka san Allah Maɗaukakin Sarki za su bauta masa haƙƙan bauta. Wannan shine abin da yake da alaƙa da wannan tambayar.
mm.
Ina fatan ɓangarorin sun fito fili.
Sun fito, sun fito. To amma malam, kaman wato mai tarbiyyan yara, ƙila mace a cikin gida da uba a cikin gida, yara ƙanana wanda in sun taso wani lokaci sai in ga shi yaro bai da buƙata a karantar da shi tauhidi, domin wani lokaci sai ga kaman akan tauhidin yake.
Na'am.
Ina iya tunawa akwai wata yarinya nake da ita cikin 'ya'yana.
Na'am.
Wata nake tambayanta na ce, wance ina Allah yake? Sai ta ce min Allah yana sama.
Na'am.
Sun ce Allah yana sama, ta ce Allah yana sama. Sun ce wa ya koyar da ke, wa ya gaya miki? Sai ce haka kawai baba, kawai ni haka kawai nake Allah yana sama.
Allahu akbar.
To sai nake fahimtar ashe su yara suna nan akan fitira, suna nan akan tauhidi da aƙida, kila babu buƙatar karantar da su, koko duk da haka suna da buƙatar a dai cusa musu wannan aƙidar.
Allah sai. Na'am. Kaga wannan matsalar tana da alaƙa da hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda muttafaqun alaihi.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisani kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa waqra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah.
Na'am.
Hadisi ne mai girman gaske wanda yake nuna muhimmancin tauhidi tun asali lokacin da mutum yake tsatso na mahaifansa. A wannan lokacin Allah maɗaukin sarki ya ɗauki alkawarin wannan mutumin ya zama akan daidai, ya zama akan tauhidi. Don haka abu ne wanda yake tabbatacce a cikin nassoshi abin da ita wannan yarinyar ta yi, kuma shine abin da ya kamata mutum ya yi ƙoƙarin taro shi tun farkon yaro yana ɗan ƙarami.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abawahu yuhawidani, tasirin mahaifa kenan.
To, wato koda suna kan aƙidar, idan ba a mai da hankali ba kuma sai su to na'am.
Yawwa, sosai ma suna kan aƙida mai kyau, amma kuma mahaifansa sai su mai da shi ba Yahuda in su Yahudawa ne, tunda su daman sun girma akan Yahudanci, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi.
Subhanallah. Akan Yahudanci.
To kai kiyasin waɗannan wasu abubuwan akan waɗannan abubuwan guda uku, za su iya mai da shi ko da yana musulmin, amma kuma musulmi mai mummunar aƙida, saboda su abin da suke kai kenan bayan sun girma.
Ya kwaran gaske.
Don haka sai a yi ƙoƙari, mutum bai san yanayin yadda ina ɗansa zai shiga ba.
Na'am.
Zai iya tura ɗansa karatu, zai iya tura ɗansa wani wuri wanda zai je ya haɗu da waɗansu masu munanan ɗabi'u da masu munanan aƙidu. Idan bai yi ƙoƙarin karantar da yaro lokacin da yake ƙarami sanin Allah da sanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, lokacin da yaro yake ƙarami da ya san girman Allah, ya san menene kaɗaita Allah maɗaukin sarki ba, to bai ba shi kariya ba.
Mm. Mm. Allahu.
Kuma Allah maɗaukin sarki zai iya jarrabansa, Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Amin.
Lokacin da yaron nan zai tafi wani wuri ya je ya haɗu da wasu masu mummuna aƙida, sai ya shiga cikinsu, saboda daman bai samu kariya ba daga gidansu. Shi yasa Allah maɗaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan cewa iyaye za su iya juya mutum, kuma zai iya yiwuwa ba ma iyayen ba ne waɗanda suke tarbiyyarsa, ko misali iyayensa suna raye ko ba sa raye, amma dai shi yaron ya tafi, yawwa, tarbiyyar ba a hannunsu take ba.
Mm. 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 Tarbiyyar ba hannunsa yake ba. Mm.
Don haka dai iyaye ya kamata su yi ƙoƙari na tabbatar da tauhidi a zukatan yara, ya zama shine abin da uwa da uba kowane lokaci suke zaunar da yaransu, su damu da yaransu su iya wannan, ba wai damuwa da abin duniya ba da neman ilimin duniya. Wannan kamar wani abu ne daban wanda koyaushe mutum zai iya shi.
Gaskiya ne malam.
Wannan shine abin da ya kamata iyaye su abin nan. Sai kuma ɓangaren tambayan ka abin nan, abin da ya shafi dan adam shi kansa a ƙashin kansa.
Gabanin mu je nan akramakallah, game da su yaran nan, a bayananka ina fahimtar bayan iyaye sun mai da hankali wajen cusa musu aƙida, kamar addu'a ma tana da nata tasirin.
Na'am. Na'am.
Domin ga Annabi Ibrahim yana cewa wa junubni wa baniya an na'budal asnam.
Na'am. An na'budu al-asnam.
Wato bayan kayi tarbiyya kuma sai kai ta addu'a.
Kwarai da gaske addu'a tana da matuƙar muhimmanci, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma addu'a'u hiyal ibada.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Addu'a mukhul ibada.
Na'am.
Addu'a huwa ibada ko kuma addu'a mukhul ibada.
Mukhul ibada. Na'am.
Tabbatar da cewa addu'a shine kusan ɓargo na ibada, shine ƙashin bayan ibada.
Na'am.
Duk lokacin da mutum ya koyi addu'a tsakaninsa da Ubangiji ta'ala kai tsaye ba tare da ya sanya wani ba, to Allah maɗaukin sarki zai karɓi addu'arsa, kuma Allah maɗaukin sarki zai tabbatar da cewa wannan ya kaɗaita shi a cikin bauta.
Allahu akbar.
Dan addu'a shine ibada. Kaga waɗansu sukan raya cewa addu'an nan ba wani abu, ai kawai abu ne mai sauƙi da sauransu. To addu'a yana da muhimmanci.
Ai.
Kaga yadda ka faɗa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Addu'a ma yake, kuma mutum shi ma a ƙashin kansa zai yi wa kansa qiyamul laili, sannan kuma ya tarbiyan 'ya'yansa, bayan haka ya rufe da addu'a.
Allahu akbar.
Farko da'irar farko shine yayi zagayen farko yayi wa kansa, yayi kuma tarbiyan 'ya'yansa, sannan kuma ya rufe da addu'a. Wajnubni wa baniya, da mu da zuriyar mu, ya Allah ka kiyaye su da cewa su bautawa wani Allah maɗaukakin sarki.
Allah ya taimaka.
Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai.
Na'am.
Na'am.
To malam, na yi tambaya kuma na kaso ka dawo kanta.
Na'am.
Wato muhimmancin shi dai wannan tauhidi, kamar yadda muka so annabawan suna ta magana akan tauhidi, suna ta magana akan tauhidi. Kowane annabi ya zo dai tauhidi, tauhidi. To a karan kan ɗan adam shi ni kaɗai ko kai ko shi ko su, mutum shi kaɗai wani ta'asirin yake samu lokacin da ya zama mai kaɗaita Allah cikin al'amuransa?
Na'am. Na'am. To tasirin da mutum zai samu idan ya kaɗaita Allah maɗaukakin sarki shine abu na farko, Ubangiji ta'ala zai yarda da wannan bawan Allah.
Na'am.
Yarda da dan Allah maɗaukakin sarki bai yarda sai da abin da yake so, kuma abin da Allah maɗaukakin sarki ya fi ƙi a matakin farko shine Allah wani bawa ya haɗa Allah da wani. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shine fiyayyen halitta, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Waɗanda suka gabace kama mun gaya musu, amma kai ma yanzu mun maka wahayi cewa idan kai shirka ka haɗa Allah da wani cikin bauta, to aikin zai wargaje, wala takunanna minal khasirin, sannan kuma zaka zama cikin asararru. Kaga wannan ma yana daga cikin abu na biyu, karɓan aiki. Allah maɗaukin sarki zai yarda da shi saboda Allah maɗaukin sarki yana son tauhidi. Ana aghna shuraka'i 'ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito hadithin qudsi ne cewa ni na fi wadatuwa da barin shirka. Ubangiji ta'ala yake faɗa, duk wani wanda ya haɗa Allah ya haɗa ni da wani cikin bauta, to zan bar shi da shi da aikin nasa.
Bai, Allah bai buƙata.
Allah ba zai ba bukatan, baya bukatan a haɗa masa wani bauta.
Allah ya tsare mu.
Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada.
Allahu akbar.
Da an san girman, da dan adam zai san girman yanda yake ka haɗa Allah da wani, yanayin yanda Allah maɗaukin sarki ya kamanta, kaga sammai da ƙasai fa su kansu suna girgiza, suna jin yanayin girman yanda mutum zai ce Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da wani a cikin bauta, ko ya ce masa Allah maɗaukin sarki yana da ɗa.
A wannan ya nuna malam, ashe ko da gidan rediyo na kama yanzu ana irin filin addinai wanda ba na musulunci ba, kamar addinin Kirista, wani lokaci zaka ji suna faɗin irin waɗannan kalmomin cewa Allah uku da makamantan irin wannan.
Laqad ji'tum shay'an idda.
Ashe kamata ya kawai in kashe gidan rediyon.
A bai da amfani, bai da amfani ƙwarai da gaske.
Na'am.
Don a wannan halin ma ba ka da ma hanyar kiransu ai. Sauraren irin wannan ma abu ne wanda bai da tasiri ga mutum, sai dai ma watakila la qaddar Allah, Allah ya kiyaye, ya yi tasiri wa yara
Saboda suna yawan ji.
saboda suna yawan ji, ko kuma makarantun yara.
Suna yawan ji ana cewa kaza.
Komawa baya kenan abin da ya shafi tarbiyyar yara akan aƙida.
Na'am.
Mutum ya ji tsoron Allah wajen 'ya'yansa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa ya ji tsoron Allah cewa za a tambaye shi akan 'ya'yansa. Mutum dan neman duniya ya ɗauki yaransa ya je ya kai su inda bai san ma aƙidar malaman makarantar ba, kila ma ba musulmi ba ne, ya je ya ba su kuɗi masu ɗimbin yawa waɗanda da wannan kuɗin zai kai su makarantun musulmi, da yaronsa ya tashi da riba biyu ɗin, ya iya abun duniyan kuma ya samu lahirarsa.
Kila ma ba musulmai ba ne. To amma ala gafata malam, wannan ɓangaren da ka taɓo, baka ganin mafi yawancin abin da masu irin wannan ɗabi'un suke kuka da shi shine cewa idan aka kai su makarantun musulmai ba a iya turanci.
Na'am.
Amma idan aka kai shi makarantun ƙabilu Waɗanda suke ba musulmi ba, duk da ana samun ƙabila wanda yake ba Bahaushe ba musulmi.
Na'am.
Muna nufin makarantun waɗanda ba musulmi ba, sai ga yaro yana turanci.
Na'am.
Kuma zamanin nan turancin nan yana da nashi muhimmanci.
Eh, yana da muhimmanci.
So shi isa iyaye sukan yadda dai yaro a ɗan kai shi islamiyya da zai ba da naira 100, naira 50 ƙarshen wata, can kuma 20,000, 30,000, yaro dai zai iya turanci kuma za a gan shi tsaf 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 tsaf. To baka gan suna ɗan uzuri ga irin wannan?
To ai shine ni na faɗa, ai ba a hana mutum ya koyi abin da wani yare ba na daban don ƙoƙarin tabbatar da rayuwar duniya, tunda Ubangiji ta'ala bai kore mutum ya rayu a rayuwar duniya a matsayin wayayye ba.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura waɗansu daga cikin sahabbai sun koyi wasu yare, yarurruka, Abdullahi dan Zubair, Zaid bin Thabit, wanda Abdullahi bin Zubair yana daga cikin mutanen da suke da baiwan koyon yare.
Na'am.
Zaid bin Thabit manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya koyi Siryaniyanci, kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa man ta'allama lughata qaumin amina min makrihim.
Allahu. Mm. Na'am.
Dan haka mutum wannan ba wani matsala ba ne ya koyi yaren waɗansu, amma kar ya zama duk abin da zaka yi a duniyanka ya zama duniyar ita ka fifita akan lahira.
Mm. To, wato ya zama lahira ita ce kan gaba.
Yawwa, shine duk mutum ai kowa shi ya san kansa, ba sai an ɗauko kaza an ce kaza ba.
Na'am. Da haka yake.
Mutum ya tsaya yi wa kansa hisabi. Shin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na koya wa yaransa addini da aƙida da abin da suna mutuwa a ranar lahira shi za a fara tambayan su. Wannan ma yana daga cikin muhimmancin aƙida. Mutum yana mutuwa a kabari a ranar da aka yi shi a lokacin mutane suna komawa akan za a tambaye shi akan kaɗai ta Allah.
La ilaha illallah. La ilaha.
Wallahi duk abin da ya koya a duniya da duk abin da ya haɗa a duniya ya tattara, daga wannan profesa ne shi, digiri ne shi, ya yi digiri 100 ko digiri 10 ko kaza, daga nan duk a nan zai bar su.
Da digirin shi da
Yana shiga kabarin nan to sai an fara ce masa waye ne Ubangijinka, menene addininka, waye ne manzonka sallallahu alaihi wasallam.
Allahu
Dan haka kenan wannan yana nuna mana muhimmancin aƙida, shi yasa annabawa suka dage aƙida dai, aƙida dai, aƙida dai.
akan aƙida, aƙida. Mm.
Kuma wannan shine abin da zai tsirar da mutum.
Allah ya tsiratar da mu gaba ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya tsiratar da mu.
Amin, amin.
Allah ga wata malam, bayani akan aƙida yana matuƙar muhimmanci.
Na'am.
To amma kuma ba za mu so sauran gaban da ka faɗa su suɓuce mana ba.
Na'am.
Ka ce annabawa gaba ɗaya sun yi tarayya akan aƙida kaɗai ta Allah shi kaɗai. Sannan kuma sun yi tarayya ga annabta da kyawawan ɗabi'u da imanin ranar tashi alƙiyama. Ban sani ba ko za ka ɗan ƙara faɗaɗa mana wani abu kaɗan game da annabtan.
Na'am. Annabta abu na biyu kenan da na faɗa cewa annabawa sun haɗu a kai.
Na. Mm.
Annabta shine tabbatar da annabtan waɗanda Allah ya turo su a matsayin masu gargaɗi ko masu bishara.
Mm.
Tabbatar da shi. Dukkanin annabawa sun zo da tabbatar da wannan a cikin saƙonninsu da Allah Maɗaukin Sarki ya aiko su da shi.
Mm.
Sannan kuma sun yi bishara da junansu, annabawan su tsakaninsu ma
Mm. Ne ƙwarai kuwa.
sun yi bishara da junansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi da shi sama, da ya ga annabawa sai ya rinka cewa madalla da ɗan uwana.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Madalla da wane, madalla da kaza, ai an bani labarin ka kaza da sauransu.
Allahu akbar.
Dan haka dukansu sun yi tarayya akan wannan annabta.
Sun yi tarayya akan wannan annabta. Na'am. Mm.
Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa walaqad arsalna nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba.
Allahu akbar.
Hakika mun aiko Nuh da Ibrahim, sai muka sanya daga cikin zuriyoyin waɗannan annabi Nuh da Annabi Ibrahim muka sanya annabta.
Allah.
Tabbatar da ɓangaren abin da ya shafi annabta kenan.
Mm.
Bayan muhimmancin uluhiyya da kaɗaita Allah, to kuma ga annabawa su ma su ne sila tsakanin bayi da Allah maɗaukin sarki, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci kowa ya san shi. Za mu zo mu kawo misali a gaba.
Na'am.
Akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab.
Na'am.
Kaga shi ma Allah maɗaukin sarki sai ya tabbatar da cewa a cikin zuriyarsa Allah maɗaukin sarki ya sanya annabta.
Na'am.
A wata ayar Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
Mm. Allahu akbar.
Idan ayoyinmu suka zo bayyanannu sai su ce mu ba za mu yi imani ba hatta sai an ba mu abin da aka bawa, kwatankwacin abin da aka bawa annabawan Allah da suka gabata. Duk da cewa su waɗannan waɗanda wannan saƙon ya zo gare su, su fa ba ma Ahlul kitabi ba ne wanda ake gaya musu wannan magana, amma kuma a yanayin yadda labarai yake zuwa musu sun san tsakanin Ubangiji ta'ala da halittu akwai manzanni.
Manzannin Allah. Akwai manzanni.
Akwai manzanni.
Mm.
Don haka shine sai suka faɗi wannan.
Sannan su ma annabawan su kansu dangane da abin da ya shafi annabta, su ma annabawan su kansu suna tabbatar da annabtan a ƙashin kansu.
Allahu akbar.
Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha.
Kai.
Qalat lahum rusuluhum afillahi shakk. Sai annabawan suka rinka tafiya zuwa ga mutane suna tabbatar musu da abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko su zuwa gare shi.
Na'am.
Don haka annabta yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda annabawa suka zo da shi, kuma dukkansu sun tabbatar da wannan mas'ala ɗin, kuma babu saɓani a tsakaninsu na abin da ya shafi annabta. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya dace da mu. Allah gafarta malam, kayi magana akan kyawawan ɗabi'u wanda a yau ina fahimtar babu wata ɗabi'a wacce muke kwaɗayinta ko kuma muke ƙarancinta kamar kyakkyawa.
Na'am.
Kowa na ɗabi'a kyakkyawa da ko mummuna.
Na'am.
So za mu so mu tattauna akan wannan matsalar domin tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
To amma gabanin mu tattauna akan ta za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu ɗan numfasa.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kada kowa ya nisa da ainihin akwatin talabijin ɗin shi. Za mu ɗan shaƙa wato numfasa kaɗan mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina fatan a yi kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ina fatan kuma kun ɗan shakata bakin gwargwado. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin wannan shiri namu mai albarka daga hasken annabta, inda muke tare da malami mai bincike akan ainihin da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah da ainihin addinai da ƙungiyoyi, Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake matakin digirin shi na uku, wanda ya fara mana bayani game da abubuwan da annabawan Allah suka haɗu a kai, inda muka yi muku alkawarin idan muka je muka dawo za mu ɗaura a kan kyawawan ɗabi'u. Kasancewar annabawan Allah gaba ɗayansu kowa ya zo da kyakkyawan ɗabi'a, kuma a yau yana daga cikin abin da ya yi mana ƙaranci a tsakanin malamai da ɗalibai, iyaye da ainihin abin da suka haifa, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, kyawawan ɗabi'u sun mana ƙaranci. Zan so malam ya faɗaɗa wannan bayani bakin gwargwado don mu fa'idantu daga ainihin shiriya na annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su. Gabanin malam ya ci gaba, zan ƙare mishi marhabin da a wannan fili namu mai albarka. Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Malam, ina maka maraba da kuma fatan alkhairi ga dukkan masu sauraro.
Allah ya datar da mu gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Malam Umar,
Na'am.
bayani game da kyawawan ɗabi'u. Ka nuna mana cewa annabawan Allah gaba ɗaya sun zo ne suna kira akan kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Akwai misalai akan haka wanda zai fito da abin fili game da muhimmancin kyawawan ɗabi'u da yadda annabawan Allah da manzanni suka yi rayuwarsu akan kyakkyawan ɗabi'a?
Na'am. Na'am. Alhamdulillah, akwai misalai da ayoyi da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haka.
Na'am. Na'am.
Daga cikin manya-manyan misalai da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma akan annabawan da suka gabata shine waɗansu annabawan bayan tauhidi da muka faɗa a baya da kuma annabta, to sun magance wasu munanan ɗabi'u na al'ummansu. Waɗannan al'umman nasu sun tashi da waɗansu munanan ɗabi'u ko kuma suna aikata waɗansu munanan ɗabi'u, sai zama waɗannan annabawan suna ƙoƙarin magance waɗannan munanan ɗabi'u har ya zama su mutanen sun setu akan hanya madaidaiciya.
Na'am. Na'am.
Don dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa su annabawa suna nan ne suna shiryar da mutane ne, kuma annabta shiryarwa ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Don haka misali idan muka ɗauki Annabi Salih alaihi salatu wassalam, Annabi Salih ya yi kira zuwa ga tauhidi, sannan kuma ya yi kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Menene ɗabi'a mai kyau da ya kira zuwa gare ta? Ita ce ɗabi'ar gaskiya wajen saya da sayarwa.
Na'am.
Dan bayan ya yi abin da ya yi na tauhidi, sannan kuma ya yi maganan tsakaninsa da su wajen abin da ya shafi taguwarsa, naƙarsa, to ya yi kira kuma zuwa kyawawan ɗabi'u, yake ce musu auful kaila wala takunu minal mukhsirin.
Na'am.
Wazinu bil qistasil mustaqim.
Na'am.
Idan kuna saye ko sayarwa, mudun da za ku yi awu da shi ya zama mudu ne na gaskiya, na adalci, tsayayye kuma cikakke.
Na'am. Cikakke. Na'am.
Auful kail, kuma ku rinka cika mudu lokacin da zaka saya ko lokacin da zaka sayar. Kar ya zama alladhina idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun.
Mustafa.
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim. Kar mutum ya zama irin waɗannan. Abin da zai shine wazinu bil qistas al mustaqim. Kar ka tauye, la takunu minal mukhsirin. Kaga wannan ɗabi'a ne mai kyau sosai wacce take da alaka da cuta ko cutarwa na zamantakewa.
Na'am.
Dan ɗabi'u kyawawa, akwai ɗabi'un da suke da alaka da mutum shi kansa tsakaninsa da ubangijinsa. Akwai kuma ɗabi'u kyawawa da suke da alaka da mutum da sauran 'yan uwansa mutane, sauran halittu na zamantakewa, wanda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da ƙa'idojin waɗannan ɗabi'u ɗin.
Haka yake. Na'am.
Misali na biyu, Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya samu mutanensa bayan ya kira su zuwa ga tauhidi, ya same su suna aikata wani mummunan ɗabi'a, wanda ɗabi'a ce wacce take da girma sosai. A cikin munanan ɗabi'u ma tana da girma, shine zakkewa ɗa namiji da kuma barin mata. An halicci mata don maza, amma su mutanensa sai su rinka barin abin da Allah maɗaukin sarki ya halitta musu na mata, suna zuwa suna zakkewa ɗa namiji.
Wato luɗi kenan.
Yawwa, suna yin luwaɗi.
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 To akwai bambanci tsakanin luɗi ne da luwaɗi?
Sai Allah maɗaukin sarki. Annabi Lut shine sunan ai.
To.
Shine sunan.
To.
Yawwa, wa Lutan idh qala liqaumihi, sunan annabin ne wannan.
Sunan wa kenan? To annabinsu shine Lutu.
Yawwa, sunansa kenan.
Na'am.
Shi kuma aikin da suke shine alliwat.
Aikin da suke yi kuma? To ya nuna ashe kuskure ne yadda mutanenmu suke cewa wani ɗan luɗi ne.
A wannan wane dan Ludu, wane dan annabin kenan ko? Sai ya zama annabin wane yana aikata luwaɗi.
To wato kamata ya ce wani yana aikata luwaɗi.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Allah sauke. Dan haka sai yake ce musu atatuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun.
Amin malam. Na'am. Na'am.
Ya za a yi ku rinka zakkewa mazaje daga cikin talikai, cikin halittu, ku bar abin da Allah maɗaukin sarki ya halitta muku na daga matayenku, matan aure na halal ga sunan, ku aure su mana.
To matan aure na halal.
Gaskiya ku mutane ne waɗanda suke wuce iyaka, mutane ne waɗanda suke da taurin kai, mutane ne waɗanda ba su yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya zo da shi ba. Kaga wannan mummunan ɗabi'a ne ta wancan zamanin. Annabawa suka zo suka gushe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, zamaninsa har zamaninsa ya kare, har zuwa zamanin da suka gabace mu, ba a samu mutanen da suke aikata wannan mummunan aiki ba sai wannan zamanin.
Eh, ƙwaran gaske.
Sai wannan zamanin ne mutane suke ƙoƙarin kira zuwa ga wannan aikin,
Kaga yanzu har abin ya kai ga ci gaba da ƙungiyoyi har suna neman a yi musu rijista
har da ƙungiyoyi. Waɗansu ma musulmi ne, suna kiran kansu musulmi, kuma suna sallah, suna a musulmi a garuruwan musulmi, amma kuma suna ƙoƙarin nuna cewa su suna neman 'yanci na su yi wannan aiki.
a jihohin musulmai, garuruwan musulmai. Da haka wani daga cikin abubuwan da ya kamata shugabanni da malamai su tsayi a kai kenan.
Su tsayo a kai ƙwarai da gaske.
Faɗa da wannan mummunan ɗabi'a.
Faɗa da wannan mummunan ɗabi'ar, saboda su waɗancan da suka aikata, mai Allah ya musu? Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil.
Na'am.
Ubangiji ta'ala abin da ya musu shine juya ƙasar su yayi, ya maida samanta ya zama ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka juya ta kenan, aka kifar da ita.
Aka kifar da ita.
Da aka kifar da ita kuma a hakan fa Ubangiji ta'ala bai bar su ba, ya saukar musu da duwatsu na wutan jahannam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mutumin da yake aikata wannan aikin dan yana gadaran cewa su al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za a azabtar da su ba da azaba mai gaba na gaba ɗaya, amma ai ba za a halakar da su ba na gaba ɗaya a nan rayuwar, amma akwai kuma tasirin zunubi wajen rashin ruwan sama, akwai tasirin zunubi wajen abubuwa da dama.
Halakar da su gaba ɗaya.
Don haka kaga annabawa sun yi kira zuwa ga wannan ɗabi'a cewa a barta, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari a wannan zamanin kuma wasu sukan yi wannan aikin. Don haka sai su kula da abin da waɗancan annabawan, wannan shi ma alaƙa ne tsakaninmu da annabawan da suka gabace mu,
Mu yi koyi da su.
mu yi koyi da su cikin waɗannan ayyukan.
Na'am.
Wannan misali kenan na Annabi Lut alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sai kuma misali na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗa ma, bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
An aiko ni ne dan in cika Kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Ma'ana gabaninsa akwai sauran annabawa da suka yi kira zuwa ga waɗannan abubuwan.
Annabawan da suka kira akan haka. Mm. To.
Ni na zo ne don in cika kyawawan ɗabi'u su zama su ne abin da nake ƙoƙarin nuna wa mutane muhimmancinsu. Don kyawawan ɗabi'u a wancan hadisin, a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai isa darajan as-sa'imil qa'im.
Na'am.
Innal insana la yablughu bi husni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im. Mutum zai isa da kyakkyawan ɗabi'unsa, zai isa zuwa ga matsayin waɗanda suke yin azumi da rana, suke kame bakinsu, sa'an nan da daddare kuma suke kwana sallah. To amma shi ya isa matsayinsu duk da cewa bai aikata irin aikinsu ba, saboda yana da kyawawan ɗabi'u.
Allahu. Kyawun ɗabi'unsu. Allahu.
Kyawawan ɗabi'u abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda annabawa da dama sun yi kira zuwa gare shi. Kaga misali idan muka dawo kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya tafi Madiyana, da ya je sai ya samu wata yarinya tana ƙoƙarin jan ruwa, amma kuma ba su da ƙarfin su ja ruwan, ba su da ƙarfi, wasu yara 'yan mata.
Na'am. Wato yara guda biyu. Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana abin da yanayin da yarinyar ta zo. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya,
Allahu akbar.
ta zo tana cikin kunya.
Na'am.
Wasu malaman suna cewa wannan yarinyar babanta ma annabi ne, kamar yadda muka gabatar.
Mm.
Don haka kunya da kyawawan ɗabi'u suna nan a cikin yanayin zamantakewa na mutane tun wancan zamunan da suka gabata.
Annabawa. Mm. Mm. Wato ya nuna cewa ta samu wannan ta'asirin kunya, kyakkyawan ɗabi'an nan ne daga gurin mahaifinta, saboda shi ne mai mata tarbiyya.
Na'am. Kwarai da gaske, sosai ma.
Na'am.
Don kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya tabbatar mana da cewa shi ma yana kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u bayan ya bi ta ɗin.
Mm. Mm.
Shi ma kuma ba ya bi ta ba ne da wata hanya don ta mummuna ba, ya bi ta ne da kyakkyawan manufa.
Mm. Mm.
Da ya je ya haɗu da shi baban, sai suka tattauna akan abin da suka tattauna na cewa ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Har ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa inna khaira man ista'jarta alqawi al-amin.
Ƙauye. Wato bayan baban yarinya ya gamsu zai aurar mishi da ita.
Ya gamsu yawa, inna khaira man ista'jarta alqawi al-amin, wanda ka ɗauke shi a matsayin mai maka aikin ladan nan, to
Mm. Mm. Wato shi babanta ya nemi Annabi Musa ya mishi wani aiki kenan.
ya mishi ala an ta'jurani thamaniya hijaj, ya masa aiki na shekaru 8.
Na'am. Na'am. To.
Idan ya cika 10 to famin indika, kaman falala ne yayi, amma dai 8 ɗin nan ma in an yi yayi.
Mm. Mm.
Sai shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa lalle insha Allahu wanda ka nemi ya maka wannan aikin mai ƙarfi ne kuma mai amana ne.
Mm. Allahu akbar.
Ɗabi'u kenan kyawawa.
Wato wannan yana nuna su annabawa alfahari suke yi da kira zuwa kyakkyawan ɗabi'a, saɓanin mu a yau.
Na'am. Na'am.
Sai ga mutum ya zo a kasuwa, a majalisa ana hira, yana cewa shi fa cikakken ɗan iska ne, shi fa kaza, shi fa kaza. Wato wannan ya saba ma ɗabi'ar mutanen kirki.
Gaskiya wannan mummunan magana ce kuma tana da girma a wurin Allah madaukakin sarki. Mutum ya ji tsoron Allah ya daina faɗan irin waɗannan maganganu, don wannan magana ce da za ta iya kai mutum zuwa ga halaka.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum zai iya faɗan wata kalma bai san girman wannan kalmar ba a wurin Allah madaukakin sarki, za ta iya jefa shi cikin wutar jahannama.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don haka su annabawa kaga tsarin da suke kai kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da ya zama ya fita daga wancan hali da yake ciki na kurkuku da kuma samun tabbatuwa a wurin wannan sarkin wannan lokacin, cewa yayi qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ka sanya ni akan taskar ko kuma tattaren dukiya na wannan ƙasar tamu gaba ɗaya.
Mm.
Inni hafizun alim, ni mai ƙoƙarin karewa ne kuma ni masani ne akan yanayin yadda zan tafiyar da waɗannan al'amura.
Allahu akbar.
Sai tabbatar masa yana da kyawawan ɗabi'u.
Kyawun ɗabi'u. Mm. Domin amana.
Amana kenan. Don haka mu ma a zamanin mu sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bi. Lalle Allah madaukakin sarki yana umartan ku da ku maida amanoni zuwa ga ma'abutansu.
Mm.
Daga cikin kissoshin kyawawan ɗabi'u da Allah madaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kissanta mana a baya, akwai kissar wani bawan Allah da ake bayarwa na wani bawan Allah da ya ɗauki mai masa aiki. Da ya ɗauki mai masa aikin nan, sai mai masa aikin ya tafi bai karɓi kayan, bai karɓi ladansa ba.
Mm.
Kuɗin aikin shi.
Bai karɓi kuɗin aikinsa ba.
Na'am.
Daga baya, bayan shekaru, shi kuma ashe ya ajiye wannan kuɗin ya sayi dabbobi yana masa kiwo da su.
Allahu akbar.
Bayan ya dawo, bayan wasu shekaru, sai Allah ya kaddari haɗuwansu. Da suka haɗu sai ya ce masa ga dabbobin nan, ga kuma kuɗi kaza, duk waɗannan dukiyoyinka ne. Ya ce ya aka yi na same su? Sai ya ce ai waɗannan ladanka ne da ka tafi ka bari, shine abin da na maka wannan kiwon da shi. Kaga wannan amana.
Allahu
Wannan al'umman da suka gabace mu kenan. Don haka dai wannan abu ne wanda yake nuna lalle yana da muhimmanci mutum ya yi ƙoƙarin a tabbatar da kyawawan ɗabi'u a cikin rayuwarsa. Kuma kyawawan ɗabi'u abu ne waɗanda suke sa mutum ya zama mutumin da ake so.
Wannan haka yake.
Misali akan haka shine, wata rana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana zaune, sai aka wuce da wata gawa, sai ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawa, sai ya ce wajabat. Gawar farko mutane sun kyautata ambatonta, gawar wane ne, wane ai mutumin kirki ne, wane yana kaza yana kaza, ana ta ambaton kyawawan ɗabi'unsa. Sai kuma gawar da aka wuce da ita daga baya, aka ce wannan mutumin banza ne, aka ambaci munanan ɗabi'unsa da yake aikatawa lokacin da yake raye.
Aka soke.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi waccan kalmar akan na farkon, ya faɗi waccan kalmar a kan na biyun. Amma waɗansu malaman suka ce ba a zama ɗaya ba ne, waɗansu kuma suka ce a zama ɗaya ne. Zama ɗaya a wuce da gawa, sannan a wuce da wata bayan waccan gawar.
Na'am.
To sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, an wuce da kaza ka ce kaza, an wuce da gawa ka ce ya wajaba,
Wannan an yabe su da alkhairi, wannan an yabe su da sharri.
ka ce ya wajaba, wannan ma ka ce ya wajaba, me kake nufi ya Rasulullah?
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta farkon nan kun yabe ta da alkhairi, ta biyun nan kuma kun kushe ta da munanan ayyuka da take aikatawa.
Na'am.
Wacce kuka yaban nan aljanna ya wajaba a kanta, wacce kuka kushen nan wuta ya tabbata a kanta, saboda antum shuhada'ullahi fil ard.
Allahu akbar. Allahu.
Ai mutane suna ganin abin da mutum yake aikatawa masu mai kyau, sun sani kuma suna jin daɗi, kuma abu ne wanda yake da alaƙa da haƙƙi. Don akwai haƙƙoƙin mutanen da kake kewaye da su na zamantakewa, akwai haƙƙoƙinsu a kanka, wanda waɗannan haƙƙoƙin idan mutum bayi da kyawawan ɗabi'u ba zai iya cika musu waɗannan haƙƙoƙin ba.
Eh, ƙwarai. Allahu akbar.
Kuma haƙƙoƙi ne fa da Allah maɗaukin sarki baya yafe su. Kyawawan ɗabi'u su suke sa Ubangiji ta'ala ya yafe wa mutum sauran ayyukan na tsakaninsa da shi. Amma idan ya zama yana da munanan ɗabi'u na haƙƙinsa, haƙƙin waɗansu mutane bayan Allah a kansa, to Allah ba zai yafe ba.
Allah ba zai yafe masa. Wato Malam Umar, ka faɗi wata gaba mai muhimmanci wanda ya tuna min wasu abubuwa da yawa.
Na'am.
Wato ka ce idan mutum ya zama yana da kyawawan ɗabi'u zai sa ya zama mutum ne ana son shi, yana da karamci.
Na'am.
Wato sai ina tuna rayuwar iyayenmu, Allah ya musu rahama.
Na'am.
Sai ka ga duk da mu ma muna da ƙarancin shekaru, amma sai ga mun taso mun tadda za ka ga wani dattijo a unguwa, shi ba mai kuɗi ba, ka wani lokaci ba ma malami ba, bai gidan shi ma bukka ne, katangar shi ta rushe, amma kuma duk unguwa ana mutunta shi.
Na'am. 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 Ƙwarai. Ana mutunta shi.
In yi magana sai ga kowa ya saurara, wato saboda irin waɗannan ɗabi'u da suke da shi.
Yana sauraron sa saboda yana da kyawawan ɗabi'u.
Haka ne kuma.
Kuma irin waɗannan da watakila za a iya renawa a ɓangaren kaya, amma suna da kyawawan ɗabi'u, to suna daga cikin mutanen Allah.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune sai yake cewa wani mutum zai shigo muku daga cikin 'yan aljanna.
Kai tsaye.
Kai tsaye kawai, shi wannan ɗan aljanna ne shi.
Allahu akbar.
Wata rana aka sake haka, aka sake haka sau uku. Sai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya bi shi gidansa ya ce kai, sai na ga abin da wannan bawan Allah yake aikatawa.
Wato mutumin da annabi ya ce wani zai shigo ɗan aljanna, da ya shigo, da wata rana ya ce wani zai shigo ɗan aljanna, shine wannan mutumin ko wani ne?
Na'am. Shi ne ya sake shigowa, shi ne wannan mutumin. Aka faɗi abun na biyu a kansa.
Wannan mutumin na wancan.
Aka sake faɗa rana ta uku ko lokaci na uku a kansa.
Duk dai mutum ɗaya.
Mutum ɗaya ne. Sai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce kai, bari in bi wannan bawan Allah.
Allahu akbar.
Da ya bi shi sai ya ce bari ya saurari ko kuma su kwana da mutumin ya ga menene yake aikatawa. Ya ga bawan Allah daren farko ya kwanta ya shari baccinsa abunsa, ba abun da ya yi, bai tashi ya kwana sallah ba, ballantana a ce qiyamul laili yake yi ya samu wannan matsayin a wurin Allah madaukakin sarki.
To ya samu wannan darajar. Yana gama sallar isha ya ɗan shafa'i da wuturin shi sai ya kwanciya shi.
Ya shafa'i da wuturinsa ya kwanta, gari ya waye ya dan yi rakawo'insa raka'atul alfijir, ya tashi aka fita masallaci. Washe gari haka kwana biyu na uku ya ce kai bawan Allah, zan gaya maka gaskiyan abin da ya kawo ni fa wannan gida naka.
To Allahu akbar.
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wani mutum zai zo daga cikin 'yan aljanna zai shigo wannan masallaci. Kana shigowa sai kai sallah raka'a biyu sai ka fita. Sannan rana ta biyu haka, rana ta uku haka. Gaya mini sirrin.
A ƙwarai ko, ni ma zan so in ji wannan sirri.
Yawwa, gaya mini sirrin. Menene sirrin wannan matsayi da ka samu a wurin Allah? Sai bawan Allah nan sai yake cewa kaga yadda nake nan to babu wani abu, amma abun da kawai ni nake kwana da shi a cikin raina, nake kwanciya da shi kowane lokaci, kowane dare da kowane rana, kowane yini nake tafiya a cikin mutane da shi, shine ba ni ɗaukan wani fushi da wani gaba na wani musulmi a cikin zuciyata.
Na'am. Ko da wani ya saba mishi.
Ko da wani ya saba masa, shi ya yafe.
Allahu akbar. Allah.
Kwarai, shi ya yafe. Allah madaukakin sarki ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i, alladhina yunfiqun fis sarra wad darra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Na'am.
Ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wacce fadinta kamar kimanin sammai ne da kasai, aljannar kowa, arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya tanadar da wannan aljannar ga masu takawa, masu jin tsoronsa. Sifofinsu su ne wa? Alladhina yunfiquna fis sarra'i, wanda suke ciyarwa a ɓoye, wad-darra, an suna cikin farin ciki ne ko suna cikin mummunan hali suna ciyarwa
Na'am. Wato cikin kunci da in suna da wadata ko da cikin kunci.
da yalwa da wadata suna ciyarwa. Wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas, wanda kuma suke ɓoye fushi kuma suke yin afuwa wa mutane.
Allah.
Allah maɗaukin sarki sai sifanta su yake cewa waɗannan su ne masu kyautatawa, kuma Allah yana son masu kyautatawa.
Allah ya samu a cikinsu.
Da haka dai wanda yana daga cikin kaɗan daga cikin muhimmancin kyawawan ɗabi'u, kuma ya kamata musulmi ya amfana da da'awar annabawa da suka gabata don ƙoƙarin haɗuwa da hanyar da su suka bi don shiga makoma irin tasu.
Irin tasu. Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin. Wato Malam Umar, lokacin da ka ambaci wannan hadisi na wannan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dan aljanna ne, har Abdullahi dan Umar ya bi shi har gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato sai nake tuna wata waƙa da wani mai waƙa yake cewa lamma afautu wa lam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min hammil adawati.
Na'am. Ƙwarai.
Wato lokacin da aka bata maka rai, ka yi haƙuri ka yafi, to ko bacci kafi mai daɗi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma lokacin da aka cutar da kai ko kuma aka tsokale ka ko wani abu ka sa abin a ranka, sai ka kwanta sai ka kasa bacci.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To Allah ya madaukakin sarki ya azurta mu da kyawun ɗabi'u.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Amin, amin.
Hakikatan waɗannan darussa suna da matuƙar muhimmanci kuma suna ta'asiri a cikin zuciya.
Na'am.
Ni dai na ta'asirantu sosai, kuma ina sa rai masu kallon mu da sauraron mu su ma sun ta'asirantu kuma za su ta'asirantu da waɗannan jawaban.
Na'am.
To amma duk da yanda muke da buƙatar waɗannan shiri, kuma dai mai nuna lokaci yana nuna min ɗan abin da aka ba mu, mun cinye rabonmu. Ina fatan malam ba zai gaji da mu ba, a zama na gaba za mu ƙara gayyato ka don ka ƙara ainihin fayyace mana waɗannan bayanai wanda muke samo su daga ainihin wato rariya mataciya daga annabta, wanda mu yi koyi da su kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ce mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Na'am. Na'am.
Malam Umar Abdullahi Sade, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance tare da ainihin bakon mu Malam Umar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka ji, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa waɗannan abubuwa da muke gabatarwa a cikin mizanin ayyukan mu ainihin na ƙwarai, ya gafarta mana mu da iyayenmu, ya ɗaukaka addinin musulunci, ya ɗaukaka wannan gidan TV, kuma ya sa mu wannan shiri namu albarka. Ina mai ainihin sallama da ku, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلبها.